ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ne kaga watan Rabiul Awwal, ba biyu ba ne? Eh, biyu ne. To, yau 2 ga watan Rabi'ul Awwal, muna daren 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 26, daren 27 ga watan 8 a Gregorian calendar 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 138 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin Kitabul Jana'iz da har ilau ko? Ina ganin kamar za mu tashi ne akan hadisin Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama na'an Najashi. Kansa ne muka kwana ko? Ko dai mun wuce? Mun wuce har mun zo aina ya qumul imam. Ina ga za mu tashi sifatul sala ne. Ina masu bin littafi? Haka ne? Haka ne? Na? Okay. Har mun iso nan? Hadisin waye? Abdullahi bin Abbas? Eh? Hadisin Abdullahi ibn Ma'aqal dai ko? Ko? Yawa. Babin sifatu sala, yadda ake sallar gawa. Haka ne? To mu je. Muna magana akan yadda ake sallar gawa. Mun kawo cewa ana yi wa gawa kabbara huɗu, ana yi wa gawa kabbara biyar, ana mata har zuwa kabbara guda tara. Amma muka ce wataran kai kabbara kaza, wataran kai kabbara kaza. Sannan muka ce kabbarar da za ka yi adadinta ya danganta daga girma da daraja da kima da alherin wannan mutumin da za a yi wannan kabbarbarin. Kuma mun kawo hadisan irin Aliyu ɗan Abi Talib da wasu daga cikin sahabbai cewa sun yi kabbarbari akan wasu sahabbai kuma suka faɗi menene dalili. Har muka faɗi cewa yin salatul ghaib ga wasu daga cikin mutane da ake ganin saboda suna da wata daraja a musulunci, amma a zahirin gaskiya an musu sallah a inda suka rasu, wannan bid'a ne. Kun tuna? To Allah ya shiryar da mu. Dan haka za mu tahi hadisin Musa ibn hadisin Abdullahi ibn Ma'aqal. Hadisin Abdullahi ibn Ma'aqal ya ce anna Ali ibn Abi Talib salla ala Sahl bin Hunayf fakabbara alaihi sittan thumma altafata ilaina faqala innahu badriyun. Aliyu dan Abi Talib da ya zo sallah akan wani sahabi da ake cewa Sahal dan Hunayf ko Sahal dan Hanif, duka ana faɗa. An gane? Fakabbara alaihi sittan, da ya zo yin kabbarbari ɗin sai ya mar kabbara guda shida maimakon guda huɗu da aka saba. Sai ya wuce yayi biyar, daga biyar ɗin ma sai yayi guda nawa? Guda shida. Bayan da aka idar da sallah, thumma altafata ilaina, Abdullahi ibn Ma'aqal ya ce sai Sayyidina Ali ya waiwayo ya kalle mu. Faƙala, sai ya ce innahu badriyun, abin da yasa kuka ga na masa kabbara har guda shida, ya halarci yaƙin Badar. Kun gane? Shi yasa muka ce za a yi wa mutum kabbara sama da huɗu ne gwargwadon yana da wata daraja a addinin Musulunci, gwargwadon yana da wata kima. Misali, lokacin da Sama'ila Idris ya rasu, Allah ya masa rahama, sai aka yi masa kabbara sama da guda huɗu, ta kai biyar ko shida ko har ma tara. Liman yana da dama ya juyo ya ce ya haifar mana da alheri domin ya kafa mana ƙungiyar Izala wacce da ita ake yada sunnar Manzon Allah. Kun gane magana? Saboda me? Saboda yana da wata miza, yana da wata daraja a addinin Musulunci. Yanzu irin Malam Aminu Daurawa, ba fatan mutuwarsa ake ba, amma yanzu da zai rasu, sai mai yi masa sallah sai ya ce mun masa kabbara guda shida ko bakwai ko tara saboda daga cikin mizarsa shine ya musuluntar da mutane a jihar Gombe sun fi mutum 1000. A dalilinsa sama da mutum 1000 sun musulunta, misali. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Kaga kenan ana yi wa mutum kabbar bari ne adadin sama da yadda aka saba yi wa normal mutane ko kuma gama garin mutane, saboda yana da wata daraja a cikin addinin Musulunci. Ina fata karatun ya fita. Shi yasa Aliyu dan Abi Talib da yayi wa Sahal dan Hunayf kabbar bari sama da guda biyar, da ya juyo sai ya ce innahu badriyun, da hi aka je yaƙin Badar. Kaga dama kuma mutanen da suka je yaƙin Badar, Allah maɗaukakin sarki ya kalle su ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama, na riga na gafarta muku. Na fata an fahimci magana. Kaga suna da wata miza, suna da wata daraja, don haka in an musu kabbara sama da guda biyar dan darajar da suka da ita a addinin Musulunci, wannan ba a yi laifi ba. To amma abin da aka hana shine mutum an mara sallah a inda ya rasu, kuma sannan sai a mara salatul ga'i. Muka ce wannan bai tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Wancan satin mun yi dogon bayani game da wannan matsala ɗin. An gane? Da haka faƙala sai ce innahu badriyun, shi ya halarci yaƙin Badar. Wa an Musa bin Abdullahi bin Yazida anna Aliyan salla ala Abi Qatadata fakabbara alaihi sab'an wa kana badriyan. Ka gani? Daga Musa dan Abdullahi dan Yazid ya ce Sayyidina Ali lokacin da Abu Qatadat al-Ansari ya rasu, Allah ya haɗa mu da shi a aljannar Firdausi, ya masa sallah, sai ya masa kabbar bari har guda nawa? Guda bakwai. Kaga a can yayi wa Sahal dan Hunayf guda shida, amma anan sai ya masa nawa? Guda bakwai, shi Abu Qatada. Wa kana badriyan. Marawaicin hadisi Musa dan Abdullahi dan Yazid ya ce Abu Qatada yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Wato kenan ana duba wanne irin gudunmawa ka bawa addinin Allah. Yanzu misali, Allah ya jikan Malam da kwaratun kafin ya rasu. Yau da za a ce zai rasu, sai a zo za a mar sallah, to sai limamin da ya ja sallar sai ya masa kabbar bari sama da guda huɗu, a yi ta kai biyar, a yi ta kai shida, a yi ta kai bakwai, a yi har ta kai tara. Idan ya idar sai ce to jama'a, kar ku ji mun yi kabbar bari saɓanin yadda aka saba yi akan sauran mamata, saboda Malam da Kuro ya ba da gudunmawa mai tsoka wajen karantar da addinin Allah da tarbiyyar bayan Allah. Saboda haka sai muka yi masa wannan kabbar bari domin mu ƙara roƙa masa Allah ya gafarta masa. Ai mun faɗi cewa idan za a yi kabbar bari, kabbara ta huɗu za a yi addu'o'i ga sauran gama garin musulmi. To sai muka ce idan za a ƙara ta kai biyar, to kabbara ta biyar ɗin me za a yi? A'a. Ba da ku muke karatun nan satin da ya wuce ba? Eh? Sai a maimaita wa mamaci addu'a. Ko? Ta shida a sake maimaita wa mamaci addu'a. Ta bakwai har ta takwas, a ta tara sai a keɓance sauran me bayan Allah da addu'a, sai ta zama kabbara ta nawa? Ta ƙarshe. Wato ta ƙarshen kawai a keɓe sauran bayan Allah da addu'a, ko da guda tara za a yi. Na fata an fahimci magana. Amma daga kan ta hudun nan da ta biyar da ta shida da ta bakwai da ta takwas, duk za a keɓance mamaci ne da addu'o'i.
In aka zo za a yi ta tara ta ƙarshe, sai a yi kamar katima, wato kabbara ta rufewa. An yi wa Malam Dakoro kabbara sama da biyar, abin sama da huɗu, suka kai biyar, suka kai shida, suka kai takwas, har tara, saboda babban malami ne a jihar Gombe wanda ya karantar da sunnar Manzon Allah kuma ya tarbiyyar bayan Allah. Jama'a, kuna fahimta ta da kyau? To haka haddith bila haraj. Sai a yi masa wannan saboda me? Saboda yana da wata kima a musulunci. Kun gane magana da kyau ko? A'a, sarki ne, sarkin nan daga cikin ɗabi'unsa ko halayensa yana sama wa mutane aiki. Na fata an fahimta. Yana raba kayan abinci wa talakawa, yana sayan magunguna, yana kai mutane ya nema musu harkar force, yana raba raguna, yana raba ragunan laye, yana raba kaza, yana abubuwa na alheri da suke amfanar al'umma. Sai aka ce an mar kabbarbari sama da guda huɗu, suka kai biyar ko shida, saboda yana da wata miza a cikin addinin musulunci. Wannan yayi, ko da ba malami ba ne shi. Ina fata an fahimta. Amma fa ina ƙara jan hankali, sai an samu wanda ana da yaƙini, al'umma ta shaida cewa mutumin kirki ne a cikinta, yana taimakonta, yana agaza mata da duk damar da Allah ya bashi. Malami ne, to yana karantar da al'umma, bai bar mutane cikin jahilci ba. Mai kuɗi ne, to yana taimakon al'umma da kuɗinsa, bai bar mutane da bala'i da talauci ba. Sarki ne, yana taimakon mutane da wannan sarautar da Allah ya bashi. Mukamin siyasa yake da shi, yana taimakon mutane da wannan mukamin siyasa, yana taimakon addini, yana tallafawa bayin Allah, yana hidimawa addini da al'umma. To sai mai liman ya ce bari mai mar kaza saboda shi ma ya yi wa addini kaza, to ba a yi bid'a a cikin addinin Allah ba. Ban gane ko kun fahimci karatun. To wannan shi ne. Saboda haka ba iya malamai ko iya hafizan Qur'ani ko iya kaza ba, a'a, duk wani wanda yake da wata daraja a cikin addinin Allah aka yi masa haka, to an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? To shine yake cewa wa an Abdi Khairin qala kana Ali radiyallahu anhu yukabbiru ala ahadi Badrin sittan wa ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam khamsan wa ala sa'irin nas arba'an. Kaga magana ta ƙara fitowa fili. Daga Abdu Khairin qala, ya ce kana Ali radiyallahu anhu, Aliyu, to kaji cewa Ali radiyallahu anhu, wannan shine sunnar Manzon Allah. Akwai masu cewa Aliyun karramallahu wajhahu, Aliyu Allah ya girmama fuskar shi, ya karrama fuskar shi. Wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba, saboda taken da Allah ya yi wa sahabbai a cikin Alƙur'ani, karramallahu wajhahum ya ce ko radiyallahu anhu wa radu anhu? Radiyallahu anhu wa radu anhu. To bid'a ne ka ɗauko wani take da wani kambi ka ba wa kowanne sahabi da ya wuce radiyallahu anhu. Me dalili? Saboda nassin aya ya tabbatar da in an kira su radiyallahu anhum wa radu anhu ake cewa. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. To sai ka zo ka ce karramallahu wajhahu ko wani a makamancin haka, to malamai suka ce wannan ya saba wa sunnar Annabi, ya saba wa Qur'ani, ya saba wa yadda Allah ya ambace su a cikin Qur'ani. To don haka in kana yi ka daina, saboda wannan dako ne kake wasu masu wata aƙida, kuma suna da wata manufa da wannan maganar da suke jingina wa Sayyidina Ali. Abin da suka ce shine tunda Sayyidina Ali ya musulunta tun yana ƙarami, suka ce shi bai taɓa yi wa gunki sujjada ba, ma'ana bai taɓa bauta wa wani Allah ba, direct daga yarintarsa ya zo ya musulunta gurin manzon. Bayan da ya musulunta, da shi da wanda aka haifa sabo kar a cikin addinin musulunci, matuƙar duka dan Allah suka yi, babu wanda ya fi wani. Ban gane ko kun fahimta ba. Ba wanda ya menene ya fi wani. An gane magana da kyau ko? Idan ma ka biyo ta wata hanya, sai a ce wanda ya musulunta ma zai iya samun alheri sama da wanda aka haife a cikin addinin musulunci. Na fata kuna fahimta. Saboda ai waɗanda suka musulunta, Allah ya faɗa cewa in suka yi imani suka dawo kan tafarkin Allah, to irin waɗannan ne Allah yake narka ayyukansu na ɓarna da suka yi a baya.
Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Miyagun aikin da suka yi a cikin addinin da ba na Allah ba, Allah sai ya narka su su koma ayyukan alheri. Kaga idan da zunubai miliyan 1 yake da shi a addinin musulunci, abin a addinin da ba na musulunci ba, sai Allah ya mayar da shi lada, yanzu yana da lada nau'in miliyan nawa? Kai da kake a cikin addinin musuluncin ka samu wannan? Wala Allah baka samu wannan ba, amma shi Allah ya narka masa, ya mayar masa da wannan. Ala ayyi halin, ba a cewa dan wane yanzu ya shigo musulunci, wane ya tsufa a cikin addinin musulunci, wato wannan za a bashi wani take na musamman a ce saboda ya fi wancan. Duk wanda ya yi saboda Allah kuma ya yi tsakaninsa da Allah, to shi Allah zai karɓa kuma shi Allah zai wa daraja. Gwargwadon yadda ka runguma Allah a zuciyarka, gwargwadon matsayinka a gurin Allah. Ba wai daɗewa a cikin addinin musulunci ake lissafi ba. Jama'a, akwai wanda ma ya musulunta, ya musuluntan nan ba a je ko ina ba, ana cikin sallah da ya yanki jiki ya faɗi, manzon Allah ya ce yana aljanna. Me ya aikata a cikin addinin? Iya musulunta yayi kawai. Amma saboda dan Allah ya musulunta sai gashi a aljanna. Kai da ka tsufa addinin musuluncin har yanzu kana nan, ba a san ina zaka faɗa ba tukunna. Ban gane ku kun fahimta ba. So saboda haka cewa Aliyu karramallahu wajhahu saboda wai shi bai taɓa yi gunki sujjada ba, wannan bid'a ne, saboda ya saba wa nassin Qur'ani. Nassin Qur'ani ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. So bai kamata ka ɗauko wata kalma ka jingina wa wanda daga cikinsu don ka bambance shi da sauran ba. Kuma kowanne cikin sahabban nan yana da darajarsa a gurin Allah, kamar yadda annabawa da kake ganin su darajarsu ba ɗaya ba ne a gurin wa? A gurin Allah. To haka sahabbai, kowa da irin miza da darajar, kuma irin darajar da wane yake da ita, wane kuma bai da irin tasa shi kuma. To haka suke tafiya. Sayyidina Abubakar yana da darajar da Sayyidina Ali bai da ita. Sayyidina Ali yana da wata kalar darajar kuma da shi ma Abubakar ba shi da ita. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu Sayyidina Ali ya aure yar gidan manzon Allah, ko Sayyidina Abubakar ya aure yarsa? Ka da me? Wa ala sa'irin nasi arba'an, sauran kuma sahabbai ko sauran kabbara huɗu nan idan liman ya zo sai wannan. To amma abin tambaya a nan, shin wannan sunnar malamanmu suna ɗabbaka mana ita? Eh, ba a cika ɗabbaka ta ba. In ma ana ɗabbaka ta, in ma har ana ɗabbaƙawar, to ba a cika mai ba ɗabbaƙawar. Ballantana ni dai ba zan iya tuna ga inda na je sallar gawa na samu an yi kabbara shida ko bakwai ko tara ba. Kai, bari in muku yar ɗungurungun, ni ma kaina ban taɓa yin sallar gawa na yi mata kabbara sama da guda huɗu saboda wannan da nake wa sallah yana da wata abu. Ya yi gaskiya ne ko akan kanka ka gara ta? To da kaga daga ni har mu duka he mu tare mu gyara kenan ku. Ko ba shi kenan ba ma na sani an zauna lafiya, duk sai mu tare mu gyara. In wani ya rasu a cikin mu kuma Allah ya kaddara mu ne masu yin sallar, to sai mu duba wannan mutunci wannan mutumin yake da shi a cikin mu, wanne daraja yake da ita a cikin mu, wanne kima yake da ita a addinin musulunci. To sai a yawaita mar kabbar bari. Kuma saboda mutane karatu bai ihe su ba, kuma yawanci ba a cika musu bayanin irin wannan ba, duk ranar da ka zo za ka yi sai ka juyo sai ka gaya wa mutane, saboda kar ka zo kana yin kabbara ta hudun an ji kayi shiru ba kai sallama ba, za ka yi ta biyar sai ka ji an fara ma tasbihi, subhanallah subhanallah, har da wata kalkala, ko kuma ka juyo ka ga jama'a sun watse. Kaga sai ka juyo sai kai bayani, sai ka ce to jama'a, dama ya tabbata a sunna idan mutum yana da wata miza da wata daraja a addinin Allah, babu laifi a yi mar kabbar bari sama da guda huɗu. Saboda haka wanan nan da kuka ke gani mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a faɗa alherinsa, ya ce dan haka za mu yi masa kabbara guda shida ko guda bakwai ko guda tara. Da haka kar wani ya ji mun zarce ya ɗauka manta maka, a'a muna sane. Kun ji jama'a su ce mun ji, shikenan sai ka wuce. Na'am.
Daga cikin kuskure ma da ake yi, ba ma kabbar da kabbar wurin ba yawanci.
Eh. Akwai waɗanda suke ga a kabbara ta ukun nan za a hatsar gama garin mutane. Shi yasa za ka ga galibi a kabbara ta ukun wani limamin sai ga ya jima bai yi ta hudun ba, yana yin ta huɗu sai ya sallama. Akwai malaman da suka Suka ce haka ake yi. Ina fata an fahimta. Amma ni maganar da na fi nutsuwa da ita, waccan ɗin ba laifi ba ne tunda fatawar wasu malamai ne, amma ni wacce na fi nutsuwa da ita shine kowace kabbara a yi mata addu'o'in da ake buƙata kawai. Ta farko a yi karatun Fatiha da sura, ta biyu a yi karatun menene? Salatin Annabi, ta uku a yi keɓe mamaci da addu'a, ta huɗu a yi wa sauran gama garin mutane menene? Addu'o'i, sauran musulmi. Wannan shi ya fi nutsuwa min a rai, kuma ni haka nake in zo da sauran musulmi ina suna yin kabbara ta huɗu kawai sai su doka sallama. To gaskiya wannan wani karatu ne wanda wasu suka dogara da shi, kuma ba za mu ce a'a ba tun da fatawa ce daga cikin fatawoyin malamai. Amma dai magana ta gaskiya ita ce ni dai na fi nutsuwa cewa kowace na ware mata addu'o'inta. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya shiryar da mu, amin. To shine ya ce ya kasance yana yi wa mutanen Badr kabbara shida, yayi wa sauran sahabbai kabbara biyar, yayi wa kuma sauran al'umma kabbara huɗu. Wa amma nas'u wa amma tis'u, amma dalilin kabbara tara, fa an Abdullahi bin Zubair anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ala Hamzata fa khabbara alaihi tis'a takbirati. Ka gani? Amma kabbara tara lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa Hamza yayi ainihin wato yi shahada, ina fata an fahimta, wanda Hamzan nan babban sahabin manzan Allah ne, kuma baffa ne ga wane ne? Ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin wanda jininsu ya fara ɗiga don kafa addinin musulunci. Jarumi ne, jarumin jarumai. To da aka kashe shi a filin daga, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa kabbara ɗaya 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 har kabbara tara. Saboda me? Saboda irin yadda ya ba da rayuwarsa wajen gina addinin Allah, yadda jininsu ya ɗige saboda addinin Allah ya kawo zuwa gare mu. To kaga Annabi da kansa ya masa kabbara tara, kamar yadda muka ji daga Abdullahi dan Zubair, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. An gane maganar da kyau ko? So saboda haka kaga kenan a kabbarar farko shine wa yushra'u lahu, an shar'anta masa an yarfa'a yadaihi, ya daga hannayensa fit takbiratul ula a kabbarar farko. Ba idan an zo sallar farilla in za a yi kabbara ana daga hannu ba, a ce Allahu akbar, haka ne ko ba haka ba? Sannan a sauran kabbarbari ma ana daga hannu ko wasu daga cikin kabbarbari. To amma ita a ta sallar gawa iya kabbaran harama ne aka yadda ka menene? Ka daga hannu. Iya kabbaran harama, banda sauran takbirat. Saɓanin ta farilla cewa idan ka ɗaga hannu a kabbara haka, lokacin da zaka ka tafi ruku'u ka ɗago, ana so ka sake ɗagawa sai ka rungume hannunka ko? Na fata an gane. To amma ita kabbarar, wato kabbarbarin sallar gawa, iya ta kabbaran harama ne ake so ka ɗaga hannunka. An Abdullahi bin Abbasin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yarfa'u yadayhi alal janazati fi awwali takbiratin thumma la ya'udu. Daga Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗaga hannayensa a kabbara ta farko a sallar gawa, amma idan yayi guda ɗayan nan baya maimaitawa. Ni yayi ɗayan nan shikenan ta wadatar. Dan haka idan aka zo bayan liman ya wuce gaba ya Allahu akbar, to kowa sai ya Allahu akbar, sai ya runguma hannunsa. Thumma yada'u yadahu al-yumna ala zahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id, thumma yashuddu bainahuma ala sadrihi. Yace sannan yana ainihin wato ɗora hannayensa, hannunsa na dama akan bayan hannunsa na hagu. Ina fata an fahimta. Ko dai yana daga cikin riga ko yana daga cikin waje. Ma'ana idan hannun rigar an yi shi yadda zai lulluɓe hannunka, to wannan ba matsala ba ne. Haka idan hannun kamar irin wannan ne, to haka da yake kamawa ya ainihin wato riƙe, ko kuma ya zamto ko dai hannun ya zama akan ƙirjin shi. Ma'ana ya halatta hatta a sallar gawa a rungume menene. Akwai waɗanda za ka ga idan aka zo sallar gawa, idan aka yi Allahu akbar sai su sake hannayensu. Ka tambaye su meye dalili, sai su ce saboda a sallar meye ne. To wannan kuskure ne. Ko a sallar gawa ne ana runguma hannu a ƙirji, da mace da namiji duka. Kun fahimci maganar da kyau ko? Yawwa.
Ko a sallar gawa ne ana runguma hannu akan ƙirji, ko kai qabdu ko kai wadu'u. Ai na kwatanta muku a lokacin sifatus sala. Qabdu shine ka riƙe haka, wadu'u shine ka dora haka. Kuma wadu'un ya dan fi daɗi, kuma ya da su. Siraran mutane su suke iya yin qabdu su zauna lafiya. To dama abin tsigi tsila, duk abin ga yadda yake. Gane magana? Amma in mutum yana da kiba, in yi ce mutane sun kasance, idan sahabi ya ce mutane sun kasance, su wa yake nufi? Sahabbai yan uwan shi. An gane? Da su wa ke ba da umarnin? Annabi sallallahu alaihi wasallama. An yada ar-rajulu yada al-yumna, wato namiji ya sanya wato hannunsa na dama ala zira'ihi al-yusra, akan zira'insa na hagu, fi salati, a cikin sallah. To a ƙarƙashin wannan da ya ce kanan nasu yi umaruna an yaba ar-rajul, mutane kowa yana nufin kowa da kowa, da mace da namiji. To amma har yanzu akwai wanda suke cewa iya Fatiha kaɗai za a karanta banda sura. To na farko dai, idan ka karanta Fatiha, saboda sunna ta nuna a karanta Fatiha, ba za mu ce sallar ka ta ɓaci ba, domin akwai wanda suka ba da wannan fatawa din. To amma kaga a nan headline din malam ya ce thumma yaqra'u, sannan ya karanta uqaibat takbiratil ula, daga zarar yayi kabbaran farkon nan, fatihatal kitabi wa suratun, ya karanta fatihar littafi sannan ya karanta sura. To me dalilin malam? An Talhata bin Ubaidillah ibn Auf qala sallaitu khalfa ibn Abbas ala janazatin faqara'a bi fatihatil kitabi wa sura wa jahara hatta asma'ana, falamma faraga akhadhtu bi yadihi fasa'altuhu faqala inna ma jahartu lita'lamu annaha sunnatun wa haqqun. Daga Dalhatu dan Ubaidillah dan Abdullahi dan Auf, Dalhatu dan Abdullahi dan Auf kala ya ce sallaitu khalfa ibn Abbas, na yi sallah a bayan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya haɗa mu da shi da babansa a Jannatul Firdaus, radiyallahu anhu, ala janazatin, mun yi sallar gawa, shi Abdullahi dan Abbas ya ja sallah, fa qara'a bi fatihatil kitabi, sai na ji ya karanta Fatiha wa sura, kuma na ji ya karanta sura a kabbaran farko, wa jahara, kuma ya bayyana ƙira'ar a fili, hatta asma'ana, har san da duk muka ji ƙira'ar shi. Ya bayyana ƙira'ar Fatiha, ya bayyana ƙira'ar sura, duk sanda muka ji. Falamma faraga, lokacin da ya idar da sallah, akhadtu biyadihi, Dalhatu ɗan Abdullahi ɗan Auf ya ce sai na kama hannun Abdullahi ɗan Abbas, fasa'altuhu, sai na tambaye shi, ya Abdullahi ɗan Abbas, na ga ka karanta Fatiha da sura, sannan kuma na ga ka bayyana ta a fili, wannan kuma menene? Faqala, sai ya ce inna ma jahartu, sani dai na bayyana wannan karatun ne a fili, lita'lamu annaha sunnatun wa haqqun, dan ku gane karanta Fatiha da karanta sura sunnar Manzon Allah ne kuma gaskiya ne. Ma'ana ba wai na karanta a fili dan karantawa a filin shine sunna ba, a'a, na karanta a fili dan ku ji karanta Fatiha da sura sunna ne. Kaga kenan ya nuna hatta a zamanin sahabbai akwai wanda suke da fahimtar iya me ake karantawa, Fatiha. Yasa Ibnu Abbas da ya zo sai karanta a fili dan su ji. Ina fata ana fahimtar magana. To yanzu kaga Abdullahi dan Abbas su ne suka zauna da manzon Allah. Da haka idan suka ci abu sunna ne, ya tabbata ko bai tabbata ba? Dan su daga gurin Annabi suka kwaikwaya. To idan Allah wa zai zo ya ce maka karanta sura ba sunna ba ne ka yadda? Jama'a, kuna fahimtar magana? To kaga wannan shine rigimar da ake da mutane, ko in ce wasu daga cikin masu malamai, sai su ce maka ba za a karanta ba, kuma ka ce su kawo dalili, ba su da dalili. Mu dai yanzu ga dalilin mu, Abdullahi dan Abbas ya ce sunna ne. Kuma Abdullahi dan Abbas yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masana rayuwar manzon Allah. To amma wallahi ina mai tabbatar ma har yanzu nan da aka yi wannan magana aka karanta wannan asarin, har yanzu wani bai yadda ba kuma ba zai yi ba. To kaga kanka kaiwa, mu ba mu kaiwa ba, mu dai mun riga mun tsayar ma da hujja, ba shikenan ba. Saboda wasu mutane suna taurin kai malam, kuma taurin kan ba har Qur'ani da sunna suke yi wa.
Wani kawai saboda ya ji daga bakin wane ne yasa ba zai yi ba. Saboda me? Saboda wanan nan bai masa ba. Yau ni ina ruwana da kai? An ga magana da kyau ko? Ni ba ruwana da kai. Kawai ni hadisi na jama, kuma na faɗa ma littafi, na faɗa maka inda aka rawaito. Ni daidai gwargwado zan yi aiki da abin da duk na karanta. Yanzu kai ya rage naka, ko dai ka yi aiki da abin da ka ji, ko ka bari ka je lahira ka gaya. Zamanin Sayyidina Umar, in ban manta ba, ko Sayyidina Abubakar, ina ga zamanin Sayyidina Umar, an taɓa tura shi gwamna. Da ya je zai musu sallah, ka je ka karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha bi ainika. Da ya je zai musu sallan azhar a ko la'asar ko dai ɗaya daga cikin salloli da ake yin su a ɓoye, sai ya bayyana karatun shi ma irin yadda annabi ke karatu kenan a sallah. Ba wai na muku haka dan ku san azhar a fili ake karatunta ba, ina fata kun gane. Shi ma ya taɓa yin haka. Saboda haka sahabbai sukan yi haka dan su koyar da mutane cewa ga yadda ake abun, ba wai dan ana bayyanawa din ba. Saboda haka sallar gawa ko da safe ko da daddare ko da rana in za a yi ta a sirrance ake yi. Amma in limami yana da buƙatar mutane su san me ake karantawa, zai iya bayyanawa, amma in ya idar sai ya musu menene? Bayani. Wallahu a'lam.
Sallan azhar kuma.
Eh.
Ya bar wa mutane.
Kwarai da gaske, a sallan azahar kuma ya bayyana karatu, da ya gama sai musu bayani cewa ya bayyana karatun ne dan su san cewa ga yadda ake yin kira'a din a sallah, ba wai dan ana yin ta a bayyana ba. Ba rafkanuwa, ba komai. Kwarai kuwa. A babin koyarwa malamai suka ce babu laifi. Shi yasa ai annabi ya taɓa yin sallah akan mimbari, ya ce na yi haka ne don ku koyi yadda nake sallah. Amma kaga ai asali ba a hawa kan mimbari ai sallah, amma annabi sai ya hau yayi dan a hango shi, wanda suke baya can su hango shi, yayi ya koya musu, ya ce amma na yi haka ne don ku koya. Wa yaqra'u sirran li hadisi Abi Umamah bin Sahal qala as-sunnatu fi as-salati ala al-janazati an yaqra'a fi at-takbirati al-ula bi ummi al-qur'ani mukhafatatan, thumma yukabbiru thalathan wa at-taslimu inda al-akhirah. Yace wa yaqra'u sirran, ana so mutum yayi qira'ar sallar gawa a sirrance, li hadisi Abi Umamata ibn Sahal, saboda hadisin Abu Umamata dan Sahal ya ce as-sunnatu fi salah alal janazati, sunna game da sallah akan gawa, an ya qara'a fi takbiratul ula bi ummil kitabi mukhafatatan. Mutum idan ya zo kabbaran farko ya karanta Fatiha kuma a sirrance, shine mukhafata, ya ɓoye. Thumma yukabbiru thalathan, sannan bayan yayi wannan sai ya ƙara kabbarori guda uku ko wa taslimu inda al-akhirah, idan ya kabbara ta huɗu sannan sai ya me? Sai ya sallame. An gane? Thumma to kaji yanzu an faɗi me ake a kabbara ta farko ko Fatiha da sura. Thumma yukabbiru takbirata thaniya, sannan sai ya kabbara ta biyu, wa yusalli ala nabi, kaga sai ya salati ga wayi? Ga annabi. Li hadisi Abi Umamata al-madhkur, saboda hadisin Abu Umamata nan da muka ambata yanzu, annahu akhbarahu rajulun min ashabin nabi, cewa ainihin wato wani daga cikin sahabban annabi ya bashi labari, anna sunnata fi salati alal janaza, sunna game da yi wa gawa sallah, an yukabbira al-imamu, shine liman ya kabbara, thumma yaqra'u bi fatihatil kitabi ba'da takbiratul ula sirran, sannan ya karanta Fatiha bayan ya kabbara farko a sirrance, fi nafsihi, a cikin ransa. Thumma yusalli ala nabi, sannan ya salati ga annabi, wa yukhlisu du'a lil janazati fi takbirati thalitha, sai ya keɓanta gawa da yin ainihin wato addu'a a kabbara ta uku, shay'in min wani a fahimta. Domin idan misali liman ne sai ya sallama a sirrance, ai kuma ba za ku san yayi sallama ba, musamman wanda ba sa kusa da liman ko da haka ana buƙatar a bayyana sallama din dan saura su ji su ma su sallami. Wallahu a'lam. Thumma ya'ti bi baqiyati takbirat, sannan sai zo da sauran kabbar bari na uku da na huɗu kenan, wa yukhlisu du'a fi halil mayyit, a kabbara ta uku sai ya keɓanta addu'a ga mamaci, bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi da yake cewa idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a, in kun zo za ku yi wa sallah gawa, to ku za ku yi wa gawa sallah, sorry, ku keɓanta gawar da addu'o'i na musamman, ku yi mata addu'o'i da za ta ji cewa lalle kun mata addu'a. Shi yasa wata rana Wanda daga cikin sahabbai yayi wa wata gawa sallah, sai bayyana addu'o'i. Ina jin ko annabi ko wanda daga cikin sahabbai. Wanda daga cikin sahabbai ya ce, wallahi sanda ne fatan ina ma ni ne wannan gawa, saboda yadda ya ji an roƙa mar rahamar Allah da fatan alheri, ya ce ina ma ni na mutu aka yi wa wannan addu'a. Saboda ya san wanda ya samu wannan addu'ar to ya haye ko. Amma kai ne ka ce kai tukunna malam, ba yanzu ba, shi dai tun da ya tafi to shi kenan, Allah ya masa rahama, amma mu a bar mu ƙara ɗan ɗanawa. Wa yad'u fiha bima thabata anhu min al-adiya, zai wa gawa addu'a da irin addu'o'in da zai tabbata daga wurin annabi. Wa minha ma jaa an Auf bin Malik, daga ciki yayi addu'a irin wacce ta zo daga sahabi Auf dan Malik. Qala, ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala janazati, annabi yayi wa wata gawa sallah, fa hafiztu min du'aihi wa huwa yaqulu. To ai ga ma magana ta zo, ya ce sai na kiyaye daga cikin addu'o'in annabi. To kun ga, ku lura, yanzu ya kiyaye wannan addu'o'in saboda annabi yayi addu'ar a sirrance? A'a, yayi ta ne a bayyana har ya ji ya kiyaye. Kuma annabi yayi ne dan sahabbai su me su koya, ba wai dan a sirrance ake yi ba. Ina fata kuna fahimtar karatu. Yace sai na kiyaye daga cikin addu'o'in annabi, na haddace, yana cewa Allahumma ghafir lahu, Allah kai masa gafara, warhamhu, kai masa rahama, wa afihi, ka yafe masa, wa afu anhu, kai masa afuwa. Ko to ku lura da wa afihi da wa afu anhu duk ma'anarsu kusan ɗaya ne. To amma idan kana da jarin Hausa ko jarin yaran da kake fassara, to in ka zo sai ka faɗe su da bambancin kalmomi na yaranka. Wa afihi, ka yafe masa, wa afu anhu, kai masa afuwa. Da yafewa da afuwa duk ba ɗaya ba ne? To amma sunansu a Hausa kuma kaga daban-daban ne. To daga mutum wanda ya san me yake, ya ji kaya haka, ya san kai ƙwararre ne, gogagge ne a iya fassara da yaren da kake fassara wa mutane. Amma in baka da gogewa da ƙwarewa, sai ka ce wa afihi, kai masa afuwa, wa afu anhu, ka ƙare masa afuwa. A ka zama bagwari kenan, baka da jarin yaren da kake fassara. Amma in kana da jarin yaren da kake fassara ka iya, ya ka ce wa afihi, Allah ka yafe masa, wa afu anhu, kuma kai masa afuwa. To daga mutum ya ji sai ya ji karatun ya fita. Allah ka ƙara bana ilimi mai amfani na tsoron Allah. Wa akrim nuzulahu, Allah ka girmama masaukinsa, ka karrama masaukinsa, kai masa kyakkyawan masauki. Wa wasi' mudkhalahu, Allah ka yalwata ka kuma faɗaɗa mashigarsa, shine kabarin shi kenan ko. Wa gasilhu, Allah ka wanke shi bil ma'i, da ruwa, wa thalji, da kankara, wal bardi, da sanyi. Kaga duk kayan ni'ima ne. Alma'u ruwa, athalju kankara, albardu kuma sanyi. Wa naqqihi, Allah ka tsaftace shi, min al khataya, daga zunubansa, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Idan aka samu mutum mai tsafta yana sa fararen kaya, malam, sai ka je yana burge ka, saboda babu kayan ado kaf kayayyaki da suka kai farare daɗin sakawa da kuma ɗaukin hankali da ɗaukar ido. Yasa annabi yana so kaya tufafi, kuma yana so a dinga yi wa gawa likafani da tufafi. Mun karanta a baya ko? Yawwa. Albisu min thiyabikumul bayad, annabi ya ce cikin tufafinku ku dinga sa farare. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku dinga sanya wa gawawwakin ku fararen tufafi kuna nade su a ciki. Sai ya ce fa innaha min afdali thiyabikum, domin fararen tufafi suna daga cikin mafiya daraja da fararen tufafi a cikin kaya kaf. Annabi ya ce farare suna daga cikin mafiya daraja da kima da martaba. An gane magana da kyau ko? Shine yake cewa a tsaftace shi daga wato najasa da datti da ƙazanta da zunubi, kamar yadda ake tsaftace wato farin tufafi daga datti. Wa abdilhu daran, Allah ka canja masa gida, khairan min darihi, gidan da yafi na duniya da ya bari. To amma fa ka sani, duk yanda masu ma sallah za su roƙa maka Allah ya canja ma gida, wallahi in baka gina wa kanka gida aljanna ba za ka same shi ba. Ina fata an fahimci magana.
A rayuwarka ne za ka yi ƙoƙarin gina wa kanka gidan ina? Gidan lahira. In ba ka yi ƙoƙarin gina wa kanka ba, in liman zai kwana 1000 yana roƙa maka, in rayuwarka gaba ɗaya ta ƙare a tambele da hayaniya, wallahi Allah ba zai gina ba, ba ruwan Allah da kai. To sai rahamar Allah idan mutum ya yi aiki. Ina fata an gane. Sai rahamar Allah idan mutum ya yi aiki. Ai ita addu'a da za a yi wa mamaci ko za a yi wa mutum in ya mutu, tana samun shiga ne yayin da ta samu mutumin ya kwatanta daidai gwargwadon ƙoƙarinsa, sai Allah ya cika masa da menene? Da rahamarsa. Amma idan rayuwar mutum ya zama gaba ɗaya bi da wani abu, ba abin da ya wa Allah, wallahi koya za a yi da wahala ka samu wannan. Ya samu waƙe ke cewa la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Yace fa in banaha bi khairin daba maskanuha, ya ce wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yace amwaluna li zawil mirasi najma'uha, ya ce wa buyutuna li kharabi dahri nabniha. Haka mawaƙi ya faɗa. Yace la dara lil mar'i, jama'a, babu gida fa ga mutum, ba'dal maut yaskunuha, wanda bayan ya mutu zai zauna a gidan, illallati kana qabla al maut yabniha, sai fa wacce ya gina wa kansa tun kafin mutuwar shi. Ko ba haka ba ne? In dai baka gina wa kanka gida ta hanyar sallah, karatun Qur'ani, azumin nafila, biyayyar iyaye, gaskiya, amana, da kaucewa ƙarya da zamba cikin aminci da munafurci ba, in dai baka yi gina wa kanka gida da waɗannan halayen ba, gaskiya, amana, karatu, sadaka, kyauta, sallah, azumi na nafilfili da na farilla, ko kaucewa munafurci, gaskiya da amana da duk abu na halaye mai kyau, in baka gina kanka gida da wannan, wallahi ba za ka sami gida a lahira ba. Yasa ya ce la dara lil mar'i qabla al maut yaskunuha, ya ce illa allati kana qabla al maut yabniha, sai wanda ya gina wa kansa kafin mutuwarsa. Yace fa in bana ha bi khairi, idan dan adam ya gina wa kansa gida da alheri a nan duniya, ɗaba maskanu hato, zamanta wannan gidan zai yi daɗi a ina? A lahira. Yace wa in bana ha bi sharri, in ku ya gina wa kansa gida da ayyukan sharri da rashin alheri da rashin ibada da shirka da munafurci da ƙeta da mugunta da hassada, khaba bani hato, ya rusa gidansa da kansa. Yace amwaluna, kaga dukiyarmu da muke tarawa, lizawil mirasi na jama'uha, muna tarawa masu gado ne. Duk abin da ka tara, in dai baka yi aikin alheri ba, baka taimaki kowa ba, baka yi wa addini hidima ba, to ka sani wallahi kana mutuwa yau, to masu wanda ka bari daga cikin 'ya'ya da mata su za su gaje dukiya. Kuma idan ba Allah ne ya taimake ka, suna kan da rushewar yau da gobe. Yau da gobe za ta rushe su, ta ruguje su. Komai yadda suke da ƙarfi, komai yadda muka ƙawata su, komai yadda muka ba su dukkanin kulawa da gyarawa da saitawa. Ina fata an gane. Da haka yake cewa wa abdulhu daran, Allah ka canza mar gida, khairan min darihi, gidan da yafi wanda ya bari a duniya alheri. Wa ahlan, Allah ka canja masa iyalai, khairan min ahlihi, wanda suka fi iyalansa alheri. Wani zai ce to ai ana zaune da baby, kuma yanzu akwai wata wacce tafi baby ne. Aga sakarai, ai akwai baby a can, ai bebobi ma, wallahi tallahi, wanda suka fi waɗannan. Ina fata an fahimta. Kuma ma na nan duniya da yanzu, in ba Allah ne ya haɗa ka da na kirki ba, suke ajalin mazaje malam. Na rantse da Allah, wallahi tallahi malam, idan Allah ya jarrabu mutum da matan da ba na arziki ba, da matan da ba matan Allah da annabi ba, da matan da ba tsoron Allah suke da shi ba, wallahi in bai a hankali ba sai sun zama ajalin shi. Haka idan Allah ya jarrabi mutum da ‘ya'ya wanda ba su da hankali, ba su da ladabi, ba su da ɗa'a, ba sa tausayin ubansu, ba sa ganin cewa ya zama sanadiyar zuwansu duniya, ya tsaya musu sun yi karatu, ya tsaya musu sun zama mutane, sun yi tunanin su sauko su bi shi, su taimake shi ya gama da duniya lafiya, wallahi in bai sa'a ba ya samu irin waɗannan, wallahi ya zama ajalin shi. Yanzu mafi yawancin da zaka ji mutum ya yanki jiki ya faɗi, Idan ka je kana bincike, sai ka samu yana da wata matsala mummuna a cikin gidan shi, ko dai wata matar shi tana bashi ciwon kai, ko kuma wasu ƴaƴansa, malam, sun hana shi zaman lafiya. Duk abin da ya gindaya sun ƙetara shi. Shi yana nufin su zama mutanen kirki, yana nufin su zama ƴan gata, yana nufin su zama sun hau kan tarbiyya, su kuma tunaninsu ya za a yi. Jama'a, wani yake ban labari fa, babansu yana gargaran mutuwa a asibiti, wallahi suna faɗa akan thumbprint ɗin wayar shi. Na rantse da Allah, Baba Ibrahim, baban yana gargarar mutuwa, ɗaya daga cikin ƴaƴan yana jawo yatsansa yana dannawa akan thumbprint. Ka san idan mutum ya mutu, to thumbprint ɗinsa baya aiki. So don haka tunda sun fahimci shi shekar mutuwa yake yi, barin duniya zai yi, wallahi ɗaya daga cikin yaran yana ƙoƙarin jawo yatsan uban yana tannawa akan thumbprint ɗin shi, kar ya mutu ba su san thumbprint ɗin wayarsa da account ɗin da kuɗaɗen da ya bar musu. Su ne fa 'ya'yan da ake tarawa yanzu, su ne fa matan da ake aura. Thumbprint ɗinsa suna rigima tsakanin 'ya'yan, shi kuma yana gargara tafiya lahira, suna jawo yatsasa suna dannawa, suna dannawa, kar ya mutu ba su san thumbprint ba. Maimakon su mar gatan ƙarshe su ta bashi kalmar shahada, wannan shi ya kamata su yi ta ƙoƙari ya mutu da la ilaha illallah, ba wannan ce a gaban su. To shi yasa ka yi hankali da wannan duniyar, ka yi ƙoƙari ka gina wa kanka lahira. Wallahi, wallahi wani ba zai gina ma lahira ba. Matarka ne ko ɗanka ko ma waye, ‘ya'ya ne kai ka ce su yi nan su ƙi, ka ce su yi nan su ƙi su yi can, ka ce ku yi karatu su ƙi su yi karatu, ka ce ku zama masu gaskiya su ƙi zama masu gaskiya, ka ce ku zama ‘yan bayan Allah nagari, ku daina ƙarya, ku daina munafurci, ku daina zamba cikin aminci, babu. Ga ‘yan uwa da Allah ya haɗa wasu da su, ‘yan uwa marasa imani mana. Yau an wayi gari da ka yi alaƙa da ɗan uwanka na jini, indications tunaninsu shine ya za a iya samu kuɗi a jikinka, ba wai ya za a yi rayuwarka ta inganta, ya za a yau in ka faɗi ka mutu yadda zai maintaining ɗin iyalanka, ‘ya'ya ƙanana da ba su da wayo, ya za a yi a inganta rayuwarsu, ba wannan ne tunaninsu ba. A'a, ya za a yi su biyo ta can, su biyo ta can, su rarake ka. Jiya muke tattaunawa da wani bawan Allah, yana faɗa min yana cewa shago ne sau ɗai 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 sau uku yana buɗewa ƙaninsa, uwarsu uba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma yana cinye shagon. Buɗewa ta farko ya buɗe masa da naira miliyan 2, ya kashe shagon, ya murƙushe kuɗin. Ya zo zai hukunta shi, mahaifiyarsa kuma ta rushe da kuka. Ta ce yanzu kenan shi kenan, yanzu idan na mutu ba za ka taimaki ƙannanka ba? To wanda za a taimakan shi tun yanzu bai taimaki kanshi ba. Na rantse muku da Allah, ya ce yana ji yana gani haka ya haƙura da yaron nan. Bayan abubuwa sun lafa, uwar ta ƙara biyowa cewa ya sake buɗe mar, ya sake ɗaukar naira miliyan 3 ya buɗe mar shago, ya sake murƙushe shagon, ya kashe kuɗin shi kaɗai. Ya zo zai hukunta yaron, uwar ta sake rushewa da kuka. Yanzu abin da za ka yi min kenan. Wallahi tallahi malam, ni ma sai in rushe mata da kuka ko? Malam ya ce ni ma sai in rushe da kuka. Wallahi tallahi malam, saboda iyaye Allah ya saka musu da alheri ya haɗa mu da su a aljanna. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in faɗa muku, daga cikin waɗanda suke taimakawa wajen wargajewar family, wallahi akwai iyaye a ciki, kuma musamman iyaye mata. Zaka ga ga yaro yana rashin hankali, kana matsayin babba baka isa ka faɗa mar ba. Daga ka zo kana mar nasiha ko kana mar faɗa, sai uwarku ta ce ba ka ƙaunar ƙannanka, ba ka son su. To wai mene ne so ne kam? Shikenan a bar mutum yayi abin da ya ga dama shine ana son shi jama'a? Wallahi ya ce sau ɗai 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 malam, sau uku ina buɗewa yaron nan shago yana rukuza shagon, kuma in na zo zan hukunta shi, mamar mu ta ce ba haka ba.
Na taɓa wani motivational speaker ya ce yan uwa ba a neman arziki da su.
Ƙwarai da gaske.
Samun kamar su kashe.
Su ba a neman arziki da su, sai dai in ka samo ka ba su su kashe. Ka nemi abokan arziki daban a nesa, ku nemi arziki, amma in dai ƴan uwanka ka jawo, wallahi ba kowa ba ne zai taimake ka.
Ko ya tsaya maka. Kana mutuwa, waɗannan yaran da suke ce musu baffa kawu, baffa kawu, to in ba Allah ne kiyaye ba, da wannan baffa kawun da suke kiransu da su za su cuce su, su ruguza komai, su lalata komai, su bar yara su koma kamar almajirai. Yasa in Allah ya taimake ka, ka lura matarka da kake tare da ita ko matanka da kake tare da su mutanen kirki ne, suna ƙaunarka kuma suna tausayinka kuma suna jin kanka kuma suna da hankali da sanin ya kamata, to kar ka yadda ka bar duniya baka yi empowering nasu ba. Ka famfa musu kuɗi, wallahi tallahi. In ji Allah ya taimake ka, ka samu matan kirki, mutanen kirki, wallahi dankara musu kuɗi, kai empowering nasu. Wallahi in ka mutu ba wanda zai tausa waɗannan ƙananan yaran in ba su iyayen yaran ba. Ba kwa gani yanzu ga mata nan suna yawo da yara, kaji an ce ubansu ya mutu, suna da baffanu sun fi guda 15 a garin, amma babu wanda ya ɗauki ƙwaya ɗaya a cikinsu ya taimake su. Suna da kawune sun fi guda tara, amma ba wanda ya ɗauki ƙwaya uku ya sa su a makaranta. Ba wanda yake tambayar ina suka shiga, ina suka fita. Ba wanda yake tambayar ina suka kwana, ina suka tashi. A maimakon haka ma sai ka samu ya zagaya ya je yana ƙoƙarin sayar da filin yaran da aka saya aka ajiye musu, ko ya je zai sayar da gidan da suke rayuwa da ita da su da uwar. Ka ji ko? Ka ji ko? Saboda haka in Allah ya haɗa ka da matar kirki, mutuniyar kirki, ka tabbata wannan tana da hankali, wannan tana tausayina, wannan tana son ƴaƴana, to yi ƙoƙari ka bata iya abin da za ka bata, don in ka tafi wallahi ita za ta tsaya akan yaran, ka haɗu da su a aljanna. Amma wallahi in ka kuskura ka bar su a lalace, a talauce, to kana mutuwa, ka san wani abu, da za a yi shekara 2 da mutuwar kai, wallahi wata 6 da mutuwarka, idan da ana dawo da ɗan adam duniya, sai Allah ya maka alfarma ya ce dawo ka ga halin da 'ya'yanka suke ciki, to iya abin da zaka zo ka tarar ya ishe ka ka sake mutuwa. Wallahi ya ishe ka ka sake mutuwa. Shi kaɗai ya isa ka sake haɗiyar zuciya ka koma. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya da mu. Da haka yake cewa wa ahlan, Allah ka canja mar iyalai khairan min ahlihi, iyalan da suka fi nasa na nan duniya. Wa zaujan, Allah ka canza masa mata khairan min zaujihi, sama da matar da ya bari. Wa adkhilhu aljanna, Allah ka higar da shi aljanna. Wa idhu min azabin nari, Allah ka tsayar da shi daga azabar wuta. Qala, marawaicin hadisi, an gane maganar da kyau ko? Marawaicin hadisi shine me Aufu dan Malik ya ce fatamannaitu, sai na yi fatan an akuna zalikal mayyit, ina ma ni ne wannan gawar da take kwance annabi yake mata wannan addu'a. Shine maganar da muka faɗa da su. Lokaci ya tafi ko? To, ya ce wallahi sanda ne fatan ina ma ni ne gawar nan da annabi ya mata waɗannan addu'o'i. Me dalili? Saboda irin gwaɓi da alherin da annabi ya roƙa wa gawar nan. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da aljanna, Allah ya raba mu da wutar jahannama. Za mu tashi wa du'a baina takbiratul akhirati wat taslimi mashru'un insha Allah ta'ala.